Don ganin irin aikin suke yi. Ni Saudat Ahmad Yakasai ke riƙe da akalar shirin.
Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Balele A. Musa. An haife ni a ƙaramar hukumar Bunkure a cikin garin Kuruma 1968. Na yi makaranta a Kuruma Primary School, na tafi Junior Secondary School Bunkure, daga na tafi Technical College Bagauda. Na dawo na yi makaranta a Kano State Polytechnic, daga nan na tafi Kaduna, na je na karatu a can. Bayan haka na zo karatu na ƙarshe na yi shi a Katsina State Polytechnic, na karanta HND na. Although dai na zo na ƙarshen na dawo Bayero University na yi postgraduate diploma a makaranta na Bayero University. Wannan a taƙaice shine tarihi.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji menene matsayin da kake kai a wannan lokaci yanzu.
A matsayin da nake kai yanzu, ni ne sakatare na ƙaramar hukumar Bunkure, wanda nake ƙarƙashin wato mai girma chairman, muke aiki tare da shi, AB Mahmud Barkun, a matsayinsa na chairman na ƙaramar hukumar Bunkure zaɓaɓɓe, ni kuma nake ainihin sakatarensa na mulki.
To ranka daɗe, duba da yadda lamura suke ta sassauyawa a tafiyar siyasa a wannan lokaci, gashi kun fita daga jam'iyyar NNPP kun koma jam'iyyar APC. Me za ku iya ce mana dangane da wannan lamari da yake afkuwa a wannan lokaci?
To ita jam'iyya, daga wannan jam'iyya ka koma wannan jam'iyya, dalili take yi. Misali, kowa kake tare da shi a matsayin ubangida, kamar misali ita jam'iyya kamar anguwa ce, mai gidana yana zaune a Nasarawa, ni kuma ina zaune a Sallari, to haka jam'iyya take. Ko kuma ni ina Nasarawa tare da shi, to wata rana sai in koma unguwar Sallari. Wannan ba shi ke nuna cewa na bar ƙarƙashin jagora na ba, wato kawai dai ina nan a matsayin jagora, kuma wato canjin jam'iyya shi kansa yakan dalilai sukan kawo da masu yawa. Wannan a yanzu akwai su da dalilan da suka sa na bar wannan jam'iyya na dawo jam'iyyar APC domin mu zo mu gudanar da abin da ya kamata mu gudanar a mulkin da muke yi, insha Allah.
To za ka ɗan jawabin menene dalilan da ya sa kuka bar jam'iyyar NNPP kuka komo APC?
A dalili shine wato a wurina mai girma gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ya bar jam'iyyar NNPP ya koma APC, to ni ma haka na bar jam'iyyar NNPP na koma APC saboda mu je mu yi aiki tare da shi.
To ranka daɗe, duba da yadda mutane suke magana akan fitar shi kansa Abba daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, ana ganin kamar ko an sa shi ne je domin aiki a cikin wannan jam'iyya.
A wannan ba mu iya tabbatarwa, kuma ba mu iya cewa ga dalilin da ya sa ya koma, sai dai kanmu a tunaninmu ko kuma a ganin abin da muke gani a fili, wato kishi ne na jihar Kano domin kawo ci gaba da kuma bunƙasa jihar Kano. Wannan dalilin kaɗai zai iya sa ya bar jam'iyyar NNPP ya koma APC domin ya kawo ci gaban jihar Kano, ya kuma kawo zaman lafiya, sannan ya bunƙasa mana wato harkar tattalin arziki na wato ainihin jihar mu.
To ranka daɗe, kun ce ba za ku cire jan hula ba, kuma gashi kun fita daga jam'iyyar NNPP kuma kuna ɗauke da jan hula a kanku.
To a jar hula a kanmu wannan wato wani tambari ne na ainihin wato jagoranmu na Kwankwasiya, wato shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda idan aka ganka an san cewa kai product ɗinsa ne. Kuma APC ma da muka koma a yanzu, su ma dukkan su product ɗin Kwankwaso ne, wato ainihin su ma kafin su cire wannan jar hula, akalla in ka tuna sun yi shekaru masu yawa suna sa jar hula.
To ai kuma an yi baram-baram a yanzu a wannan lokaci, kuma mutane suna ganin kamar rashin cire jar hular kamar aike ne ko kuma kun tafi ku gudanar mai da aiki a wannan cikin jam'iyya.
A'a, ba zai zama haka ba, babu baran-baran, domin kamar da ka ji na bayani ɗazu, jam'iyyar APC lokacin na ba zan iya manta ba, ina cikin ina majalisar jihar Kano, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana ainihin shi ne gwamnan jihar Kano a wannan lokaci, muna ƙarƙashin jam'iyyar PDP, tare da shi muka koma jam'iyyar APC a wannan lokaci, muka je kuma muka ci gaba da mulkin mu a cikin wannan jam'iyya, muka aiwatar da ayyuka na alkhairi masu ɗimbin yawa. Saboda haka wannan ba zai zama cewar akwai wani dalili na farraka ba.
Ranka daɗe, duba da kayi magana ka ce kana majalisar dokoki ta jihar Kano lokacin shi kuma yana gwamna a jam'iyyar PDP. Yanayin yadda abubuwa suke nunawa kamar wannan plan ne na tafiyar siyasar Kwankwaso, saboda ya taɓa yin haka a cikin jam'iyyar PDP, ya fice ya bar yaransa a ciki. To wannan kuma ya canja abun ya koma kamar ture ne.
Ba zai zama haka ba. Wato a rayuwa duka abin da Allah ya kaddaro maka ko kuma za ka yi, ba ka sanin abin da Allah zai sa ka yi gobe, sai har in goben ta zo kuma ka ga abin da Allah ya kaddara maka. Wannan shine kawai tafiya.
To ranka daɗe, menene fatanka da shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano da kuma al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Bunkure?
Wato fata na da ga shi ainihin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Ubangiji Allah ya taimake shi da manufar da ya shiga APC saboda ita, Allah ya masa riƙo da hannuwansa ya aiwatar da wannan abu, domin kishi ne da kuma ƙoƙari na kawo babban ci gaba a jiharsa da kuma ƙoƙarin kawo zaman lafiya da shauran abubuwa dai na alkhairi masu yawa. Wannan shine fata na a gare shi. Sannan kuma a ƙaramar hukumar Bunkure, kamar mu da muka dawo kuma wannan dalilan muka bi na wato ainihin mai girma gwamnan jihar Kano domin mu kawo ci gaba da ainihin tsarin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da haɗin kan al'umma gaba ɗaya.
Masha Allah.